Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma sake dawowa da wani gagarumin sirri akan sanin baƙi. A wannan sirrin mun bayar da shi hadiya ga iyayenmu da malumanmu da shehunanmu. Sirri ne wanda ya zamana za ka ga wani da yawa yaron shi an nuna mashi in karatun bokon yake ya ɗauki tsawon lokaci baya gane komai. Idan karatun ilimi yake za ka ga ya ɗauki tsawon lokaci kwata-kwata baya gane komai. Ko ka ga yaro aƙalla ya kai kusan izifi 30 ko 20 ko 10, amma kwata-kwata bai san baƙi ba, baya iya sanin baƙi, baya iya haɗa wancan da wancan ya karanta. To in Allah ya yarda, idan muna da yara almajirai, 'ya'yanmu da suke gabanmu ko yaranmu, domin ya kamata mu zama guraba'uhu wa abana'uhu kullun suwa, ‘ya'yanmu da baƙunanmu, ma'ana almajiranmu, ya zama da duka ɗaya suke a gurinmu. Duk wanda yake so ɗansa ya zama malami, to ya kyautata ma ‘ya'yan wasu da suke gaban shi. Insha Allahu zai riski yasu, za su samu ilimi cikin sauƙi, Allah zai yassare musu. To albarkacin wannan, insha Allahu ga sirri mun fito da shi. Wannan sirri mujarrabi ne akan sanin baƙi da hangen baƙi, kuma ko da ga ɗan sato, insha Allah wannan sirrin sirri ne na hangen baƙi. Kafin ka zo guri, insha Allah Allah ya sanar da kai wannan gurin race a gurin, ko ladi ne, ko sunne a gurin, ko sun ara ko cace a gurin, insha Allah. Ma'ana sirri ne mai kyau na hangen baƙi, kuma sirri ne mai kyau na sanin baƙi, insha Allah. Ko da mutum yana da matsaloli na har haɗewar baki ko sarƙewar ko kamannin baƙi ko shakkun baƙi ko shakku akan tilawa ko kokwanto ko fargaba, to insha Allah ga wannan sirrin da ake amfani da shi, bi iznillahi ta'ala Allah zai sanar da mutum komai game da abin da ya shafi ilimi. Kuma bai tsaya ba, ba wai ilimi ne na Alƙur'ani ko ilimi na boko, kowane irin fanni na ilimi, ko sana'a mutum yake koya bai ganewa, ko jarabawa in ya je baya ganewa, da zarar ya zo ya zauna zai ji gaba ɗaya bai gane komai. To insha Allah ga yadda ake sirrin nan. Hanya ta farko, mutum zai samu bayan madubi ya rubuta shi ƙafa ɗaya. Idan ya rubuta shi ƙafa ɗaya, insha Allah za a wanke da ruwan ƙanzo. In aka wanke da ruwan ƙanzo, za a samu ruwan mazauni, sai a wanke rubutun da shi, sai a sha. Za a fara ranar Laraba zuwa Laraba. Hanya ta biyu, ana samun yar madaidaiciyar kabewa, za a rubuta wannan sakandami kamar yadda kuka gan shi ƙafa biyu. Idan aka rubuta shi ƙafa biyu, insha Allah za a samu ruwan ƙanzo a wanke, za a sa ruwan mazauni, za a sa ƙabdudu, sai a sa dukkaninsu, ana sa zuma. Idan aka sa zuman nan, insha Allah sai a wanke, sai a ba ma yaro ya sha tsawon kwana 7. A dinga kula da shi, amma a kiyaye da shi kar ya zama mai yawan gane-gane na fim zai haddace. A dinga kula ya zama na fannin ilimi kawai ya sa a gaba. To in Allah ya yarda, duk rashin saninsa insha Allah zai bambance. Haka idan aka haifi jariri, insha Allah ana rubuta wannan sakandami kamar yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya, sai a ɗan wanke da dibino. In aka wanke da dibino, za a samu, sai a wanke da ruwa, kai ruwan Zamzam, za a samu dibino guda bakwai, sai a sa mishi ya samu kamar kimanin minti 7, insha Allah sai a cire, sai a ba mahaifiyar shi ta ci wannan dibino. To in Allah da duk yaron da za ta haifar maka, za ta haifar maka yaro mai matuƙar hazaƙa, mai matuƙar fahimta, kuma insha Allah ko da tana samun matsaloli a haihuwa, za ta dinga haihuwa lafiya, za ta haifi yaro abin soyuwa ga mutane. To shi kuma yaron sai a dafa wannan ruwan Zamzam ɗin a fida, sai a zuba mishi, ya dinga sha, ya dinga sha, ya dinga sha. In ma za a ajiye ne har ya kai adadin watannin da zai fara amfani da ruwa, to ya zamana dai wannan ruwan yana sha. Amma da farko dai a ɗan bashi kaɗan, ko da za a ajiye zuwa wani abu ɗin. To in Allah da yaron zai tashi da kaifin basira, zai tashi kamar kwamfuta, duk abin da ya gani zai sani, zai haddace, kuma duk abin da ya gani in Allah da ya haddace wannan abin kenan insha Allah. Saboda odiyon kai ya zurfi, za mu tsaya a nan. Don neman ƙarin bayani ana kira 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Wannan sirri da Allah mu kula da shi domin kanmu, domin.